Assalamu alaikum masu kallon mu da bibiyar shirye-shiryen mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu na Adon Gari. Tare da tashar New Africa TV Hausa, wanda ni Jamila Muhammad Rabi zan kasance da ku a cikin shirin. Shirin Adon Gari, kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda shirin namu ke tattauna abubuwan da suka shafi rayuwarmu, kama daga abubuwan da suka shafi girke-girke, gyaran jiki, zamantakewar aure da ma abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Kafin mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu, za mu gabatar muku da bakinmu don ganin wannan shiri ya zo muku a kai tsaye. Bakin namu na mako, a Amina Ibrahim. Malama Amina, masu kallo suna miki barka da zuwa. Sai tare da ni akwai Malama Aisha Usman. Masu kallo suna miki barka da zuwa.
Yauwa, barka mu dai.
To masu kallon mu, a satin da ya gabata mun tattauna akan abubuwan da suka shafi tarbiyyar 'ya mace, inda bakin namu suka tattauna mana akan tarbiyyar 'ya mace da hanyoyin da uwar gida ya kamata ta bi don ganin cewa ta ba 'ya'yanta tarbiyya ta gari. A cikin wannan satin mun kawo muku sabon maudu'i da za mu tattauna akan shi, shine shirye-shiryen da ya kamata mu yi don ganin cewa mun tarbi watan azumi. A cikin shirin namu za mu tattauna akan menene azumi, wani irin shirye-shirye ya kamata uwar gida ta yi don ganin cewa aikin gida bai hana ta gabatar da ibadanta ba, wani lokaci ya kamata uwar gida ta shiga kicin don ganin cewa ta gabatar da abin buɗe baki. Duka-duka wayannan tambayoyi za su zo muku ansoshin su ba da daɗewa ba. Ku kasance ta da ni don ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Baƙina, na dawo gare ku. Malama Amina, za mu fara da ke kai tsaye. Shin me za ki iya ce mana akan abubuwan da suka shafi menene azumi?
Azumi dai farko, abinda muke nufi da azumi shine kamewa. A shari'ance azumi tana nufin kamewa daga barin ci, kamar cin abinci ko kuma sha, anything shaye-shaye, da kuma saduwa da iyalai tun daga fitowar alfijir har zuwa saukar rana da niyyar yin ibada. Abinda ina ji haka shine
abin da ya shafi
shafi ya azumi. Kuma dai a cikin azumi dai, azumi da lokacin yin ibada ne. Mutum ya kamata a ce ya kasance da yin ibada kamar su salloli, nafiloli haka dai.
Dai abubuwan da yake ya dora akan wanda yake saboda wata ne mai girma kuma mai albarka.
Da yake
Haka ne sosai. To mun je ina menene ma'ana azumi da Larabci kuma da Hausa? Kamar yadda mutane suka sani cewa watan azumi wata ne da ake kamewa daga ci da kuma sha lokacin fitowar alfijiri da kuma zuwa lokacin faduwar rana. Haka ne. To shikenan, za mu koma wurin Aisha mu ji me za ta iya ce mana akan abin da ya shafi menene azumi.
To, kamar dai yadda Malama Amina ta riga da ta faɗi, ta riga ta faɗi komai. Cewa shi azumi, malaman Larabci suna ce mashi shine kamewa, yadda ta faɗa, daga barin ci, sha, saduwa daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Amma mafi abin da ya fi mahimmanci a nan shine da niyyar yin ibada.
Haka ne.
Saboda idan mutum ya zo tun daga safe har magariba bai ci abinci ba, ba zai ce ya yi azumi ba, kuma ba shi da ladan wanda ya azumi face ya yi niyya. So komai sai da niyya.
Sosai.
In ka ɗauka da niyyar ibada ka yi shi, to wannan shi za a ce ka yi azumi, ka yi kamewa. So sannan kuma shi azumi za a iya cewa lokaci ne wanda mutum ya kamata ya faɗaɗa, ya ƙara ayyukansa na alkhairi, ibadunsa su yawaitu, sannan kuma ya rage abubuwan da yake yi wanda ba na kan daidai ba.
Mai kyau ba.
Eh,
Haka ne sosai. So masu kallo, kun dai ji yadda bakin na suke tattauna mana akan menene ma'anar azumi da Hausance kuma da Larabci, da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya daina yi a cikin watan Ramadan, ya kama kan shi daga duk wasu mugayen ayyuka. Da fatar cewa masu kallo kuna tare da mu don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance. Malama Amina, na sake dawowa gare ki. A ganin ki, wani shirye-shirye ya kamata a ce dukkan mu al'ummar musulmi mun yi a zuwan wannan wata mai albarka?
Shirye-shiryen da ya kamata mu dangane da a ce ibada, mutum ya kamata a ce ya yi improving akan ibadan shi ta wajen yin sallah, zikiri, yin tilawa da kuma dai sauransu dai, abubuwan da zai kara mai ayyukan da zai kara mai Lada akan ibadun shi.
Ladan da yake
Ya da yake mun san cewa dai a watan azumi kofofin aljanna a buɗe suke.
Haka ne.
So ya kamata mutum ya dage sosai sosai akan ibadan shi, ya kuma yawaita yin zikiri da kuma istighfari. A dage da wannan sosai sosai. Gaskiya ina ji shi ma yana ciki, yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ya kamata mutane su yi. Da kuma, for example, a ce chatting, mutum ma dai for now ya kamata ya fara shiryawa, ya fara rage limit ɗin chatting ɗin shi tun kafin Ramadana ya zo. Domin lokacin Ramadan dai mun dai san cewa ibada ne kawai ya kamata mutum ya concentrating a kai. So kin ga chatting yana ɗauke wa mutum
Sosai. Kusan yanzu yadda zamani ya lalace, sai mu ce kusan chatting yana ɗaukar rabin yinin ɗan adam.
Ya kuma Gaskiya ne, ya haka ne. Kuma wannan mutum da ya rage yin chatting, zamaninmu na yanzu dai gaskiya chatting ya riga da ya ɗauke wa mutane hankali. So kin ga wannan ma yana cikin ɗaya daga cikin shirin da mutum ya kamata ya yi, ya rage dai wannan chatting ɗin, da kuma ya ƙara sadaka. In mutum bai yi, ya kamata a ce for now ɗaya ya fara shirin yi, masu yi kuma su ƙara akan wanda suke yi a da.
To Malama Amina, mun gode da wannan gaba, wannan gudunmawa da kika ba masu kallo ganin shirye-shiryen da za su yi. Ban katsi numfashin ki ba, zan koma wurin Malama Aisha in ji me za ta ce akan wannan zance na shirye-shirye. Kina ganin shirye-shiryen da ya kamata mutane su yi baki ɗaya, maza ko mata, ko in ce al'ummar musulmi gaba ɗaya, me ya kamata a ce su sa a gaba don ganin cewa wannan wata mai albarka mai zuwa sun fa'idantu da fa'idodin da ke a cikinsa?
Eh to, abin da zan ce a nan ba wani abu ba ne, shine kawai dai dan adam ya sa a ran shi cewa watan Ramadan ɗin nan, kamar yadda muka sani ana cewa ana yin baje koli a rayuwa.
Sosai.
Akwai lokutan da za a can aka yi baje koli a gari, kamar kuɗi, farashin abubuwa suna sauka, kaya suna sauƙi, akan samu wadatar su. To haka ɗan adam ya kamata ya sa a zuciyar shi cewa a shekara, a rayuwar ɗan adam, wannan wata lokaci da aka ce na Ramadan, a wani wurin kamar garaɓasa ce, kamar wani bonus ne, kamar wani wannan ne, trade fair ne da Allah ya ba ma ɗan adam. So a lokacin mutum ya kamata utilizing ɗin wannan opportunity da yake da shi, ya ga cewa ya fa'idantu da wannan lokacin. Sannan kuma most important abu, ba wai mutum ya sa a ran shi cewa kawai ina azumi na kame daga, tunda an ce azumi shine barin ci, sha, saduwa da sauransu, kawai dan kayi wannan abin sai kai tunanin kamar kawai azumi na karɓaɓɓe ne, ina azumi.
Haka ne.
Amma a gefe guda kana gulma, kana sata, kana yi da wani, kana zamba, kana abubuwa. Wa'annan abubuwan nan kamar wasu viruses ne wanda kuma za su dinga kwashe maka lada daga cikin azumin da kake tunƙahon cewa kana yi. A ƙarshe sai watan ya zo ya wuce, kai kuma baka fa'idantu da shi ba. Kamar yadda Malama Amina ta ce, watan Ramadan ya zo, idan mutum maybe baka sallar dare, baka na fulfulu, ka ƙara ka yi, saboda wannan lokaci lokaci ne da ya kamata a ce ka samu abin da ka samu a wannan lokacin.
Sosai.
Sannan bayan nan kuma ka yi amfani da cewa a ga Ramadan din yana da wani ya canza wani abu a tattare da kai, yana da wani influence a tattare da kai na cewa da baka abu, an yi azumi ya kawo maka canji, ka zo yanzu ka yi azumi.
A dai ga azumin ya kawo maka canji sosai.
To bayan azumi kuma a ga menene left of azumin da ya tafi. Shi dai azumi ta lokaci ne, kuma duk abin da aka ce lokaci ne zai zo ya wuce.
Sosai. Haka ne.
Ko ba haka ba? To azumin ya zo ya wuce, amma bayan ya wuce wa'annan abubuwan da kake na salloli, na lafulfulu, na taimakon na ƙasa da kai, sadaka, azumi, zakka, ya kasance cewa ka ɗora akan wanda kake, ba wai kawai ka yi shi na wannan lokacin azumin ka wuce ba.
Haka ne.
Yawwa.
To yanzu idan muka diba ta ɓangaren uwar gida, kamar abubuwan da suka shafi gyare-gyaren gida da tsaftace-tsaftace da za ta yi, wani tsari kike ganin ya kamata ta yi kafin shigowar Ramadan?
Eh to, tsari da zan ce uwar gida kamata ta yi, ni a ganina ba wai wani sabon tsari ba ne ba. Yanda uwar gida ta saba tafiya da al'amurorinta na rayuwa, haka za ta tafi da shi.
Rayuwanta.
Saboda me? Idan muka ce za mu ba uwar gida wani lokaci ko wani tsari da za ta yi kafin zuwa Ramadan, kenan muna ƙara ƙarfafa cewa mata su ɗauki Ramadan kamar wani lokaci ne na zo a zo a cika store da kayan abinci, ana jiran Ramadan ya zo, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan. Bayan mun san lokacin Ramadan ɗin lokaci ne na ibada.
Sosai.
Lokaci ne da mutum in yana wani abubuwan ma zai kawar da su, ya rage su, saboda ya fuskanci yin ibada ƙwarai ita kanta. So babu wani shiri da za ta yi. Gyaran gida ne, abubuwan da take da su dama dai normal su din ne kamar yau da kullum.
Abubuwa ne da ta saba da shi yau da kullum.
Yauwa, sai dai kawai ita ta rattaba nata timetable din yin al'amura. Me zan yi, yaushe ne zan huta, yaushe ne ya kamata saboda in samu lokacin shiga kicin da wuri, ayyukan da zan yi saboda gajiyan jiki da abubuwa. Amma babu wani special shiri da za a ce uwar gida za ta yi.
Face wanda take yau da kullum.
Haka ne sosai. To uwar gida, kin dai ji tattaunawar da muke yi da bakinmu da kuma irin yadda suke nuna muna tsarin da ya kamata a ce uwar gida ta yi lokacin shigowar watan Ramadan, abubuwan da take yi kamata a ce ta ƙara da kuma wa'inda ya kamata a ce ta bari don ganin cewa ibadarta ta samu karbuwa mai inganci a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Malama Amina, zan sake dawowa gare ki. A ganin ki to kamar idan muka koma ta ɓangaren al'umma baki ɗaya, ba kada mu tsaya kan uwar gida kawai. Kina ganin cewa kamar yanzu a tsarin wasu za ki ga idan azumi ya gabato suna yin tsare-tsare kamar abubuwan za ki ga wata ba ta tsaftan gida ko kuma ta ɓangaren ibada ba ta kula ta tsaftace tufafin da za ta yi sallah, sai watan Ramadan ya zo za ki ga a lokacin ne za a fara ƙoƙarin shirye-shirye ganin cewa an samu karɓaɓɓiyar ibada. Me za ki ce akan wannan zancen?
To gaskiya dai uwar gida dai bai kamata a ce sai a watan azumi ba ne za ta fara su tsaftace tsaftace.
Tsaftace tsaftace.
Ya kamata a ce tun kafin ko a ce shigowar Ramadan ya kamata a ce ta yi timetable ɗinta. For example, a yi magana timetable ɗin wajen girki, girkin shan ruwa. In ya zo wajen game da girkin shan ruwa, for example, in tana da ayyuka kamar a ce da shan ruwa za ta yi abubuwan kamar soye-soye wani abu, kin ga ya kamata a ce ta fara da wuri ko? In dai soye-soye ne, abin da ya kamata irin ƙarfe 2 a ce ta fara rage wasu ayyukanta, ta fara fere ko dankali ko wani abu dai da yadda zai sa mata dai ta gama ayyukanta da ta gama aikinta da wuri.
Abubuwan da za ta samu ta gama da wuri.
Eh, ya haka ya kamata ayyukan da zai sa ta dai ta gama da wuri kafin shan ruwa.
Haka ne.
In ya so maganar su wanke-wanke, wannan dai da safe dai tana da free time da za ta yi wanke-wankenta har ta samu time ma da za ta huta. Kin ga ta gama aikinta kafin shan ruwa, za ta huta, an kira sallah an sha ruwa, ta tashi ta yi sallanta, ta je sallan asham ɗinta.
Za ta iya
Kin ga wannan dai tana da enough time ɗin da za ta yi su tsaftace-tsaftacenta.
sosai, haka ne, haka ne. Kwarai kuwa. To Malama Aisha, zan da ya sake dawowa gare ki.
To malama.
A ganin ki, kina ganin wani tsare-tsare ya kamata a ce uwar gida ta yi don ganin cewa ayyukan da take yi a gida kamar ayyukan shan ruwa ko kuma ayyukan kula da yara da wani abu bai yi tasiri wurin gabatar da ibadar da za ta gabatar a cikin watan Ramadan ba?
Eh to, zan bari in ba da misali da a ce matar da take uwar gida a gida ba ta fita aiki ko makaranta. Yanda za ta iya tsara al'amuranta shine kamar da safe, in ta tashi da safe za ta iya a wannan lokacin da safe, ya danganci idan daren kafin ranar, kama a ce ta tashi ta yi sallan dare haka, to bayan sallan asuba ta yi sallan asuba, an yi sahur, an yi komai, mutum zai dan buƙaci ɗan hutu.
Sosai.
To a wannan lokacin za ta iya ta ɗan kwanta zuwa ta tashi irin 10 haka, 11. Ta tashi a lokacin, yawwa, irin ta yi sallar walha haka ta gama.
Ta huta da.
To a lokacin in tana da wasu kintsa-kintsan gida da za ta yi a safiyan nan, saboda a lokacin da safe yunwa bai riga da ya fara ratsa jiki ba, babu gajiya, babu wasu abubuwa a lokacin. To in tana da wasu kintsa-kintsan gida, shara, mopping, gyara, duka za ta iya ta kawar da su a lokacin ta yi su ta gama.
A yanayin zancen ki dai kina magana akan irin waɗanda ba su da ma'aikata kenan.
Waɗanda ba su da aiki, kamar ba za su fita aiki ko makaranta ko wani abu ba, saboda komai za ka tsara shi ne based on me kake yi. In kamar na san da safe zan fita lectures, ka tashi da safe, ka yi wanka, ka ɗan gyara abin da za ka yi, ka tafi makaranta.
Haka ne. Sosai.
Lokacin da za ka dawo zai kasance dab da lokacin da za ka fara aiki. Nan ma ka ɗan ajiye ka fara ayyukan da za ka yi ɗayan biyu. Kuma zai kasance kyan samu ne uwar gida ta fara aikinta a ce immediately bayan ta yi sallar la'asar. Do akwai abubuwa kamar su dankali da zaka iya ka fere su tun kafin lokacin, ka ajiye su a cikin ruwa saboda lokaci. Dan abu ne mai kyau idan uwar gida ta samu ta gama girki kafin kiran sallah. Ita kanta takan samu natsuwa, ta samu raha, za ta yi buɗe baki ba tare da gajiya ba, kuma ta gama ta kikkintsa ko ina. Shi kanshi mai gida in ya zo zai buɗe baki, zai buɗe baki ne irin wurin yana da kyau, an gyara, zai ci abinci a da kwanciyar hankali da komai, ba tare da maybe like wurin in wurin irin is scattered, babu gyara, babu nutsuwa, ko tana kicin ana kiran sallah tana miƙo min ruwa, ita kanta bata gama aiki ba, bata samu nutsuwa ba, ina kuma ga mai gidan da za ta gabatar mishi da abincin. So zai zo ana neman lada amma kuma ana rasa lada, saboda shi ma ta gabatarwa da mai gida abinci a lokacin da ya kamata ya gaggauta buɗe baki shi ma lada ne.
Sosai, haka ne.
So it's like tana neman ladan Ramadan kuma at the same time kuma tana rasa ladan wurin kyautatawa. So in uwar gida ta samu ta tsara ayyukanta ta gama before buɗe baki, ita kanta za ta ji sauƙi tattare da ita.
Haka ne sosai. Haka ne sosai sosai. So amma kina ganin kamar yanzu idan muka koma ta ɓangaren shi mai gida kan shi, kada mu bar shi a baya. Kina ganin cewa ya cancanta ko ya dace a ce ya taimaka ma matar shi ta ɓangaren girke-girke haka?
Tabbas, ai ya kamata a ce maza yanzu ko da ba sa ya ci a ce lokaci ya da sun farga cewa suna yi. Saboda taya uwar gida aiki ba wai mu ba ne muka kawo shi yanzu ko mu muke so mu kawo, ballantana a ce yaran yanzu an kawo abu a zamanance a me, saboda tun lokacin ma'aiki yana taya iyalansa aiki.
Sosai.
Ko ba haka ba? To kuma bayan haka shi ma taya aiki, ai in aka zo aka yi aikin gaba ɗaya, ba wai za ta ajiye abincin ta ce saboda ni ne aiki ni zan ci abincin ba. Wannan abincin na kowa da kowa ne.
Haka ne.
Don haka aiki shi ma dan namijin ya samu ya sa mata hannu ya taimaka, zai gyara alaƙa tsakaninsu, kuma shi ma zai samu ladan yi mata aikin da yi, kuma zai samu sauƙi, ita ma za ta samu sauƙi.
Sosai sosai.
So ko da maza waɗanda ba sa yi suke ganin kamar ai wannan aikin mata ne, su cire wannan mentality cewa aikin mata ne, aiki ne na kowa da kowa.
Haka ne sosai. Musamman ma muka lura mazan Hausawa suna ganin cewa sosai
Gaskiya suna da wannan problem ɗin a wannan wurin. I'm sorry to say, amma mazan Hausa suna da wannan matsalan, sai su ga kamar to dan me na aure ta? Ai ba babu inda aka ce ka auri mace saboda ta maka shara da wanke-wanke da mene, babu shi inda aka yi a rubuce. Ka tana yi ne saboda kyautatawa da zamantakewa. Kai ma kuma za ka yi shi, za ka taya ta, ka nuna mata cewa eh, akwai ma'ashara bil ma'ruf tsakaninku, akwai kyautatawa, akwai kimantawa.
sosai
Saboda idan namiji ya saba yi, ko da ma ranar da bai yi ba, mata za ta yi mishi uzurin cewa definitely akwai dalili da ya hana shi bai yi ba.
sosai
Amma mazan Hausa mu sai to me take yi, dan me na aure ta, me yasa ni zan shiga kicin? Kuma akwai mazan Hausawa da ba ma mazan Hausa ba, akwai maza da yawa, do ya fi yawa a mazan Hausawa, amma zai iya yiwa uwar gida tana kicin tana fama da abinci, ga yaro na kuka, ga wasu abubuwan, amma ba zai taimaka mata ko ɗaya daga ciki ba.
sosai.
Kila ma zai kira ta, wai ina kike, kin bar yaron nan yana barna yana kaza, can kuma akan wuta ta ɗora abinci, ita ta raba kanta nan ta raba kanta nan, kuma at the end of the day still ba sa nuna godiyarsu.
Musamman idan muka
So wannan wani fanni ne wanda at least ko da ba a cikin Ramadan ba, maza su kasance suna da tausayi, suna da rangwame, suna sassautawa matansu.
haka ne. Musamman idan muka lura cewa girke-girke da ake yi na azumi abinci ne da yake da canji, ba wai ana yin abu ɗaya ba ne.
Tabbas, tabbas.
Zai kasance uwar gida ta yi abincin shan ruwa, za ta yi abincin sahur, ga kuma su drinks haka da za ta yi, su snacks, aiki na mata
Sahur. Gaskiya ne.
Kuma malam, ban ma katse ki ba.
yawa.
Idan kika lura, uwar gida da abincin da za ta yi na Ramadan ɗin nan da rawar kafan da za ta yi, ta haɗa kaza ta haɗa kaza, wallahi a ƙarshe tana yi ne saboda ta faranta mishi rai, saboda ya ga canji.
Sosai
In ya saba cin kalan abinci wata 11 a shekara, to wata ɗaya za ta canza maka. Ta yi wasu abubuwan, ta shiga group, yanzu akwai group a WhatsApp da mata suke yi, a turo nau'ikan abinci da pictures, a tura muku recipes yadda ake yi.
sosai.
Duk tana wani rawar kafa, in gwada in ga ya zai yi, in yi mashi, saboda kaya azumi tula liyom ka dawo, at least zaka so ka dan canza abu. Kin gane irin wani abu. To in har uwar gida za ta yi wannan bajintan ta kyautata maka, kai ma kuma yana da kyau a ce ka shiga ka taya ta, ka sassauke mata wasu ayyukan, ita kanta za ta ji sauƙi.
Haka ne sosai.
Ya kan da katse miki.
To ban katse shi ne ai.
Game da kamar a ce fruit salad, ban ga laifi ba a ciki in ya taya ta kamar da su yanke yanken su apple haka, kin ga ita ma dai za ta ji daɗi ya shigo ya taya ta da wani abu.
Musamman idan muka lura ba wai babban abu ba ne, abu ne mai sauƙi, yana daga zaune.
Ƙanana ƙananan abubuwa, saboda yanzu mutanenmu sun ɗauka yanzu a zo gida a tadda namiji yana taya ki shara ko kuma kina wanke wanke yana miki ɗauraya, kawai abin da ya sa a kan shi ta asirce shi sai yanda
Gaskiya ne.
Sosai
Gaskiya.
ta yi da shi.
sosai.
Kuma ba haka ba ne ba, understanding ne. In baya nan yana da wani uzurin, dole zaki, amma in yana nan ke kanki ki san cewa eh, in ji cewa mutumin nan yana gida, zan fa'idantu da kasancewar shi yana nan, ko ba haka ba?
Haka.
So mutanen mu a cire wannan tunanin cewa in an ga miji yana taya mata ko kuma yana yi mata abubuwa sai a ce dan ni ko da na koma Najeriya ina faɗa musu wani abu, na ce wallahi inda a ce 'yan Najeriya mu maza musamman za su ɗauki, ko da ba ku ɗauki ɗabi'u gaba ɗaya na 'yan Sudan ba, ku ɗauki ɗabi'a guda ɗaya wanda na kyautata wa matansu, suna wa matansu bauta.
Sosai
Za ki gansu a hadiƙa a kasuwa, namiji zai ɗauki wa mace jaka kuma ya riƙe yaro. Mu a Najeriya ba a haka. Ko da naje na faɗa musu, kuma ko tsakankanin classmates ina nan Sudanai ina ce musu mu Najeriya ba ma haka.
sosai sosai.
Ki ga namiji zai rataye yaro a kafaɗa kuma ya ɗaukar miki jaka, ke kawai kina tafiya.
Idan akwai wani ma za ki gan shi a hannun shi duka.
Yau ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne a Najeriya. Yanzu sai a ce ta asirce shi, sai yanda ta yi da shi, a fara samun matsala ita da uwar miji, a ce sai yanda ta yi da ɗana, ba ni da iko da shi. Why? Because yana taya ki aiki, yana rage miki, yana jin tausayin ki.
Sosai sosai.
So ba asiri, ba boka, ba malam, ba komai. Kawai sanin ya kamata ne mutane, kuma kullum ana ilimi, ana karatu, ana zuwa makaranta. So a ga wannan ilimin da karatun cewa yana zahir a jikinka, ana ganin amfaninsa.
To Malama Aisha, ban katse numfashin ki ba, zan dawo wurin Malama Amina mu je me za ta ce.
Yawwa.
Dan muka koma ɓangaren maza, kamar yadda kika ga Malama Aisha tana magana a kansu, kina ganin wani irin kyautata ya kamata a ce mai gida ya ma uwar gida, lura da idan muka diba a cikin watan Ramadan yana kawo baki. Wani zaki ga kamar yana kawo baki biyar, baki 10 waɗanda za su zo su sha ruwa a wurin uwar gida. Wani irin kyautatawa kika ga ya dace a ce ya mata?
Gaskiya ni a ganina ya kamata a ce yana taya ta da wasu ayyukan. Ya dinga taya ta ayyukan za su mata yawa.
Sosai.
Da azumi dai ana abinci kala-kala, varieties kala-kala. Akwai su potato balls, ta yi shinkafa, miya da dai sauran abubuwan dai. Amma kin ga in dai ya taya ta da wasu ayyukan, ko ita ma za ta ji daɗin abun. Da azumi mutum da a gaje yake, duk aikin da yake da ya saba yi kafin azumi ya san cewa yana da ya san cewa da ya san dai da ya san yadda yake.
Wannan in mun lura cewa girkin azumi ana linka shi ne.
Yawa, eh, ana ninka shi.
Sosai.
To kin ga in dai ya taya ta da wasu ayyukan, ko kuma a ce ya nemo mata mai taya ta aikin.
Sosai.
Domin ita aikin zai mata yawa, gaskiya ni a ganina aikin ya mata yawa.
Tana buƙatan cewa ya taimaka mata ko kuma ya nema mata wanda zai taimaka.
Mataimaki ta wanda zai taimaka mata. Ya.
To masu kallon mu, kuna dai jin yadda tattaunawar tamu take kasancewa da bakin mu, da fatar cewa mai gida kana jin yadda bakin mu suke ba da shawarwari yadda ya dace a ce ka taimaka ma uwar gida a cikin watan azumi don ganin cewa ta gabatar da ayyukanta ba tare da ta sha wahala ba ko kuma ayyukan gida ya hana ta gabatar da ibadarta. Malama Aisha, zan sake dawowa gare ki.
To malam.
Kamar yadda muke ta magana kan shirye-shiryen azumi da lokutan da ya kamata a ce uwar gida ta da ya tsarin da ya kamata a ce uwar gida ta gabatar a watan Ramadan kafin shigowar shi da kuma cikin shigowar shi. Shin wani lokaci kike gani lokaci munasib da ya kamata a ce lokacin ne za ta shiga kicin don fara gabatar da girke-girke da shan ruwa?
Eh to, lokacin da zan iya cewa munasib zai iya kasancewa bayan sallar la'asar haka, in ta yi sallar la'asar. To wannan kuma ya danganci me za ta dafa, ya yawan abin da za ta dafa yake, sannan kuma wani irin abubuwan aikin girki gare ta. Saboda mutumin da maybe yake amfani da stove ko yake amfani da wannan abin charcoal ɗin nan, ba za ka haɗa saurin aikin shi da wanda yake amfani da maybe gas mai kaman kai biyu ko kai huɗu ko haka ba.
Haka ne. To Malama Aisha, ban katsi numfashinki ba.
Eh.
Masu kallon mu, yadda kuke ganin tattaunawa namu, za mu je hutun rabin lokaci. Ku kasance tare da mu don ganin yadda shirye-shiryen da muke yi da tattaunawa da muke yi da bakinmu zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance tare da bakinmu. Malama Aisha, na sake dawowa gare ki, ɗazu mun katse ki kina koro mana bayani.
To. To, yanda dai na fara faɗa Cewa uwar gida za ta iya shiga ta fara aiki kamar bayan la'asar, kuma kamar yadda na faɗa, ya danganci wani irin abubuwan aiki gare ta da kuma me za ta dafa da kuma ya kimiyya abin da za ta dafa yake. In kamar abu ne mai yawa, dole ta fara shi tun kafin wannan lokaci. Amma in kamar normal na number of irin mutane da ba su da yawa, kuma a ce tana da gas, da an yi sallar la'asar za ta iya ta fara lokacin, saboda tana da gas kamar da ya fi kai biyu haka Yawwa, ta ɗora wani abu a nan ta yi.
ko uku.
Kuma akwai abin da mata ya kamata mu sa, akwai abin da muke ce ma multitasking. Multitasking shine mutum ya kasance zai iya yin abubuwa sama da ɗaya a lokaci ɗaya.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Shine Hausa suke cewa jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
biyu da dutse
Zai kasance kina wannan aikin, kamar yanzu kina da gas biyu, uku, kin ɗora wannan a nan, kin ɗora wannan a nan. In kuma kina da ɗan wasu abubuwan da zaki a falo, ɗan gyara ko matse abun fruits na lemu, wa'incan suna kan wuta suna yi, nan kuma kina yin abubuwan. So ai ga at the end of the day kin yi saurin gamawa kuma baki ja lokaci ba, kuma ke ma ki ga energy in ki not that exhausted akan sai kin jira kin gama wannan sannan ki gama wannan sannan ki gama wannan.
Musamman idan muka lura irin matan da suke da yara.
Eh, tabbas.
Ya kamata
Saboda Saboda bismillah.
Why not? Why not a ce ta fara da wuri don ta gama da wuri, at least ta samu time inda za ta huta kafin a yi sallan Magrib, ta riga da ta jera komanta. Ni a gani na, in ta fara irin ƙarfe 4n nan, ba ki ganin kamar ta makara? Why not kamar irin ƙarfe 3 haka ɗin nan?
Eh, to Aisha, sa tun farko ni ce miki it depends on ita uwar gida za ta ga me zan dafa.
Eh, haka ne.
Ko ba haka ba? Akwai abubuwan da ba sa ɗaukar lokaci. Kamar yanzu uwar gida ta ce kawai za ta yi dankali, ta yi taliya, ta yi lemo, za ta iya daga 4 zuwa 7 da za a kira sallah ta gama.
Ma mun lura abubuwan nan da kika faɗa, idan su ne ba za su ci ko da awa 2
Eh, ba za su ci wannan lokacin ba. Shi yasa tun farko dama na ce ya danganci me za ta dafa kuma ya yawan dafan shi yake.
Kuma in mun lura za mu ga wasu tsarin su, za ki ga wasu suna shiga kicin kaman ƙarfe 2.
Eh, akwai masu shiga da wuri gaskiya.
Irin Yawanan to za ki ga mutum ya shiga ƙarfe 2, maybe gidan yawa ne, maybe abubuwan da zai dafa ba ɗaya ba, ko kuma a ranar mai gida yana da baki da yawa, za ta yi varieties da yawa, to shi ma ki kasafta ki ga lokacin da za ki shiga. So ko ma wani lokaci uwar gida ta shiga, a hamma haja shine uwar gida ta samu ta gama abinci, ta fito da su, ta gyara gidan, ta kintsa shi kafin a ce an kira sallah.
Haka ne.
Eh, shine.
To Malama Amina, zan sake dawowa da gare ki. Kina ganin wani tsari uwar gida ya kamata ta yi ta ɓangaren ibada?
To, ni a gani na tsarin da ya kamata ta yi ta ɓangaren ibada shine da safe dai tana da enough time daga safe bayan sallar asuba, tana da time dai har zuwa da irin ƙarfe 2. So tana da time da za ta yi ibada, in ma nafiloli ne, in ma dai tilawa ne ko muraja'a ne. Kin ga wannan time din tana da enough time. Kuma by then yara ma ba sa nan, sun je makaranta.
Haka ne sosai, musamman da safe.
Da a ce Eh, da a ce suna nan su ne za su ta distracting ɗinta da wasu ayyukan da za ta yi. Sai kuma bayan shan ruwa tana da za ta iya huta bayan sallan asham zuwa dai ƙarfe 10. In ta samu ta kwanta, duk inda ƙarfe 2 yayi za ta tashi ta yi nafilolinta na dare zuwa dai kamar ƙarfe 4 ko minti 30 ne at least. In ta ga ba za ta iya kaiwa zuwa asuba ba, in ta yi ibadanta zuwa ko minti 30 ne zuwa ƙarfe 3, ta dan huta, ta kwanta ta huta zuwa ƙarfe 4.
A dai da yanayin lokacin da ta ga ita kanta za ta iya.
Ya Ita ma za ta tsara ma kanta lokacin ai da time da za ta yi ibadunta. So in ta zuwa ƙarfe 4, kin ga za ta tashi ta ɗan yi shirye-shiryen kayan sahur ɗin da za a ci. By that time again kuma in suka gama sahur ɗin, kwanukanta ta wanke su. In ba za ta iya ba ma a lokacin da safe, in yara sun je makaranta kamar ƙarfe 7, ta yi share sharenta, ta yi mopping ɗinta, ta duk abubuwan da za ta yi dai. Kin ga bayan ta gama wa'annan, zuwa ta samu dai ta huta zuwa ko 11 ne haka dai za ta yi ibadunta. Wannan ayyuka dai ba zai hana ta yin ibadanta ba.
Ibadanta ba.
Za ta tsara yadda za ta yi ibadanta. Ni a ganin na kenan.
Haka ne sosai. To uwar gida, kina dai jin tattaunawan da muke yi da bakinmu da irin shawarwari da suke ba uwar gida don ganin cewa ta gabatar da ibadanta ba tare da ayyukan gida sun hana ta gabatar da shi ba. Malama Aisha, zan sake dawowa gare ki. Idan muka duba ta ɓangaren kama wasu iyali haka, za ki ga suna da ƙananan yara a gida. To da watan Ramadan ya zo, kamar ba sa neman abincin da za su aje ma yara, sai ki ga yara suna wahala da yunwa. Idan yaro ya zo ya ce yana jin yunwa, sai a nuna mishi cewa ai watan Ramadan ne. Me za ki iya cewa a irin waɗannan uwayen?
Eh, to abin da zan ce, yana da kyau idan za mu iya dubawa daga ta wani jiha uwa ta yi wa yaro haka. Akwai idan uwa ta ce tana ta yi wa yaro haka ne saboda ta ladabtar da shi kan ya Sabo da azumi, za mu iya cewa hakan yana da kyau, amma kuma ko a haka za a duba shekarun yaro, ya kuma hankalin shi yake, ya kai a ce an fara yi mishi haka. Yana da kyau daga inda yaro ya kai maybe shekara 7 haka, sai ka fara tausansa a kai. Za ka dinga cewa kamar mu yadda muka taso, za a ce akwai azumi rabi rabi. Za ka
Haka ne.
Zuwa 12.
yi ɗauki azumi a ɗaya daga sahur tare da mutane zuwa 12, sai a ce ka ci abinci ka yi rabi, daga nan kuma sai buɗe baki, sai a ce ka yi ɗaya.
12. Eh.
Da wannan kawai duk dai saboda a dinga ɗora yaro a kai, a nuna mishi eh akwai azumi gradually, kuma har ya zo yana yin ɗaya complete. Amma ma yara da suke ƙanana, uwa ta ba su ta ce saboda azumin watan Ramadan ne, gaskiya wannan bai kamata ba. So da ku akwai shi, akwai shi sosai.
Wani kamar ƙiuya ne ma uwan. Ya.
Ƙiwuya, wasu kuma suna ganin kamar ai yanzu inda Ramadan ne tana kwance sauƙi ne, ba ta tashi ta yi girki ba ko wani abu.
Sosai.
Amma ko da ɗan wasu ƙananan abubuwa ne, su biscuits da lemo, beverages dai haka, kasance an bar ma yara a fridge. Sannan kuma abu na biyu, kamar yadda Malama Amina ta faɗa, abubuwan da uwar gida ya kamata take yi dangane da ibadunta. Wannan kin yi magana based on matan da ma suke da wannan tsarin cewa za a yi girki kuma za a yi ibada.
Fada.
I'm sorry to say, amma akwai matan da sun mai da watan Ramadan kawai watan a zo a yi competition ɗin girkin abinci ne, a zo a baje.
Girkin girki.
Sosai.
Wannan lokacin Ramadan kawai lokacin abinci ne. Shi kuma mai gida a lokacin za a ga ai duk abin da aka ce mishi na watan Ramadan ya bayar za a girka, bayarwa zai yi. To kawai an samu wani dama ne, yau a canza wannan kalan girkin, gobe a canza.
Eh.
Zai ya ki iya samun uwar gida tun safe za ta sha bacci da sunan cewa gwanda ta yi bacci kar azumi ya mata wahala.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Da ta tashi da Ramadan ko da bayan la'asar kuma ta shiga kicin, shikenan sai abinci. Da ta yi girki, to kin ga in kika duba wannan time din, babu time da ta zauna ta yi wani ibada, ta yi karatun Kur'ani, ta yi azkar, ta yi wasu abubuwa, babu. Kawai dai a wannan lokacin ta mai da concentration ɗinta more on abinci.
Akan girki.
Musamman yanzu idan muka lura za mu ga yawancin mutane bayan sallar sahur an yi sallar asuba suna komawa bacci ne.
Ta shiga an yi abinci.
Eh.
Tabbas.
Za ki ga kusan mata ba sa tashi sai zuwa lokacin azahar.
Sai azahar.
A cewansu a lokacin nan lokaci ne na yunwa.
Gaskiya ne. Eh.
Eh, sai a ce wannan baccin da aka yi ai an kashe saboda kada a ji yunwa ne.
So me za ki iya cewa akan? Sosai.
Wallahi ni to me ko mutum yana ɓata lokacin shi ne, kuma kamar yadda na ce baje kolin da Allah ya ba mu daga raɓasa kana barin shi yana tafiya, bayan kuma hakan bai kamata ba. Ka saboda menene? In har da kwanakin can kayi bacci, kayi mai kayi mai, dan ina tunanin dan kayi wani ijtihad na wata ɗaya ka daure ba wani abu ba ne ba. Kuma shi azumi wallahi in Allah ya so azumi zai baka wahala, ko kayi bacci ko baka yi bacci ba za ka ji shi.
Sosai. Shi dai kishin nan dai sai an ji ba makawa.
Shi ne kawai, shi ne kishin nan ne da yana nan. Yawwa, kuma Allah yana sa ka ji wannan kishin nan ne saboda ya gwada imaninka, kuma kai ma kanka gaji cewa eh kana akwai wani adab da ake yi maka dangane da wannan watan Ramadan ɗin. Sannan kuma uwar gida wai yanzu ta kwanta ta yi bacci, sannan ki tashi yau ke ce samosa, gobe ke ce yam balls. In azumin ne ya zo akwai matan da suke tunanin kawai ai an yi buɗe baki, an sha ruwa, mun je sallar asham mun dawo, ai wannan sallar asham da na je na dawo da azumin da na kai shi ma ibada ne.
Sosai.
Amma bata lura kamar yawaita karatun Kur'anin da za ta yi da azkar ɗin da za ta yi da wasu abubuwan da za ta yi ƙarin lada ne. Balle yawaita, sorry, karatun Kur'anin nan yana da kyau saboda duk ladan da za ki samu mu kowane harafi, kuma kin yawaita yin shi kenan ladan ki yana ƙaruwa, ko
Kuma a gani.
Haka ne.
ba haka ba?
Kin ga in ta tashi ma tana nafilfilolin nafilanta da kuma azkar ɗin da suka karatu, ina ganin ba za ta yi gajiya ba akan baccin da za ta kwanta tana yi.
To ai shine abin da wasu matan ba su gane ba.
Shine zai ƙara mata gajiya.
In kana karatun Kur'anin nan ko kana wasu azkar ko kana wasu abubuwa, sai nan da nan zaka ga ma ya ja maka time, ka ga lokaci ya
Eh. Time ɗinka ya wuce.
Kuma ma da
tafi.
Ya, eh, haka.
kaman a zancen naki da kika faɗa, idan mata sun gane ko kuma sun lura cewa lokacin da mutum zai gabatar da ibadan shi ko kuma lokacin da zai yi karatun Alƙur'ani, zai samu ba zai sha wahala kaman saɓanin lokacin da zai yi bacci ba.
Tabbas.
Saboda baccin nan idan ya tashi gajiya yake saukar mishi.
Gaskiya ne.
Gajiya ne, kuma lokaci ma sai dai kiga mutum ya kwanta din yana ta juye-juye saboda bacci da yunwa ma bai yiwuwa.
Bai yiwuwa gaskiya kam.
Sosai.
So instead of wannan da ka tashi kai karatun Kur'ani ko kai wasu abubuwan ko ka rage wasu ayyukan, sai kiga ma ka fa'idantu da lokacin ka aktar da akan wannan baccin da za ka yi.
Haka ne sosai.
Gaskiya so ni ina tunanin wannan ma wani ƙalubale ne da mata da ya kamata at least by now sun ƙara ganewa, su san cewa wai wannan bacci ka ce kana kashe lokaci don kada ka ji azumi bai da fa'ida, kuma at the end of the day ma baya wani kashe wani abu. Kai dai ka ɓata lokacin ka ne baka kuma ƙaru da ibadoji yanda ya kamata ka yi ba.
Haka ne.
Shine.
To Malama Amina, idan na sake dawowa wurinki, me za ki ce? Za ki ga yawanci wasu idan muka diba a tsarin rayuwarsu, za ki ga ba su damu da sallah ba ko ba su damu da kula da abincin mai gida ba ko wani abu. Kawai sun ɗauka cewa wannan kulawa ko kuma ibada yana zuwa ne so ɗaya a shekara.
Za ki ga duk ba sa yin wa'annan abubuwa, amma daga lokacin da aka ce watan Ramadan ya zo, a lokacin duk wani mummunan aiki da suke yi za su daina, su dawo suna sallah akan lokaci da dai duk wani hanya da Allah ya ba da umarnin cewa a bi.
Ramadan ya zo?
Za ki ga ba sa yin wa'annan abubuwan sai lokacin da Ramadan ya zo. Me za ki ce a kansu?
Gaskiya wannan mishkila ce babba. Ya za a ce uwar gida ba ta ma miji su girke-girke sai azumi ya zo? Gaskiya da kwai matsala.
Babba kam sosai sosai.
Babba ne gaskiya sosai sosai. Gaskiya uwar gida tana buƙatan gyara sosai sosai kafin azumi.
Kuma idan muka lura a yanzu mujtama ɗin da muke da shi yanzu, kusan rabin mutane na duniya abubuwan da suke la'akari da shi kenan.
Eh.
Cewa watan Ramadan zai zo shekara ɗaya, lokaci ne da za a goge zunubai da ake yi na shekara gaba ɗaya.
Eh.
Ba sa lura da cewa akwai yiwuwan cewa idan ka samu ka gabatar da ibada a watan Ramadan, ba lallai ba ne za ka samu wata shekara.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne. Ko kuma a fara da kai ma ba a gama da kai ba.
Sosai.
So kenan baka da hope ma cewa wani shekara in ta zagayo. Bai kamata a ce kawai ta yi dependent akan Ramadan kawai za ta faranta mai rai, tana mai abubuwan da yake so, bayan Ramadan kuma ta bashi wahala. Wannan ai wahala ne ni a gani na. Ya kamata a yi gaskiya ta dinga faranta mai rai kuma ta kasance mai biya mai buƙatu abin da yake buƙata.
Sosai sosai. Ta dai kasance kamar yadda take gabatar da ibadanta a cikin watan Ramadan ya zama sauran kwanakin.
Ta a su watan Ramadan, eh, ta ci gaba da eh,
Kawai dai abin da ake buƙata shine a watan Ramadan ta ƙara himma.
ƙara. Gaskiya ne. Eh, eh.
Haka ne sosai. To Malama Aisha, gashi ana ta nuna mana lokaci yayi, ba tare da ɓata lokaci ba, wani shawarwari zaki ba uwar gida akan cewa tsare-tsaren da ya kamata ta yi a cikin watan Ramadan saboda ibadarta da kula da mai gida da kuma gabatar da girke-girke na azumi?
Eh to, kamar yadda Malama Amina ta riga da ta faɗa, ni dai kawai shawarar da zan ba ma uwar gida shine ta sa a ranta ita dama rayuwarta gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshenta ibada ne. Ko ba haka ba, tana tare da iyayenta, biyayya da za ta yi musu da komai ibada ne.
Sosai.
Tana gidan mijinta, ko Ramadan ko ba Ramadan ba, dama tarayya da take tare da shi da kulawa da komai da take ibada ne. Don haka idan watan Ramadan ya tsaya, ba wai wani sabon abu ba ne ba, sai dai kawai a ce ƙari ne akan abin da take yi a baya. Kuma kamar yadda na ce, ya kasance an ga wannan fa'idar Ramadan a tattare da ke. Ba wai Ramadan ya zo, bayan Ramadan kuma kin watsar da makaman yaƙin naki, kin ajiye, kin ce ai Ramadan ya wuce ba shikenan.
Watsar da abu.
A'a.
Kamata yayi a ce.
Kamata a ce an gan shi a jikinki, ibadun nan da kike yi kin wasala da su, ayyukan alkhairin da kike yi kina yi, kina taimaka makota, saboda akwai wanda zaki ga shi da makocin shi ma babu wani alaka kyakkyawa tare tattare da su.
Sosai.
Sai in Ramadan ya zo a dinga sallama, ana mutunci, ana cin abinci tare, sannan da Ramadan ya wuce kuma a koma gidan jiya. To haka duk ba shi ba ne. Haka zalika ita ma uwar gida, da ke da wata makociyarki ko wata ƙawarki ko wani abu, ya kasance akwai alaƙa mai kyau tsakani, akwai taimako ma juna. Idan wacce kike da abokiyar zama ne tana da maybe yara da yawa ko tana da ciki ko wani abu, ki kasance ke mai kai mata rahama ne, kina sauƙaƙe mata abubuwa. Duk waɗannan abubuwan da kika yi ba sai lalle a Ramadan ba, shi ma lada ne.
Haka ne sosai.
Tabbas ne.
Kamata ya ce ta ci gaba a lokacin da.
Yawwa, ta ci gaba, lada ne, kuma zai ƙara soyayya a tsakani, kuma zai sa taimakon juna a tsakani.
Haka ne. To Malama Aisha, mun gode da wannan shawara.
Eh. Yawwa.
Malama Amina, gare ki wace shawara zaki ba uwar gida? A gurguje, gashi lokacin namu ya ƙare.
To shawara dai da zan ba ma uwar gida shine ta ci gaba dai da biyayya ma mijinta, kuma dai abubuwan da take mai a watan kafin Ramadan, ko in ce a cikin watan Ramadan, bayan Ramadan ya kamata ta ƙara akan ta ɗaura akan wanda take mishi.
Ta ɗora akan inda ta aji.
Eh. To ina ji wannan shine kawai dai abin da zan iya ce ma uwar gida.
To Malama Amina, mun gode. Masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar namu ya kasance da bakin mu, yadda suka tattauna muna shirye-shiryen da ya kamata a ce uwar gida ta yi da kuma tsare-tsaren da ya kamata a ce ta yi a cikin watan Ramadan da ma bayan watan Ramadan. Ƙarshen shirye-shiryen namu kenan na wannan satin. A madadin ni Jamila Muhammad Rabi da na shirya wannan shiri kuma na gabatar da baƙina da suka taimaka wannan shiri ya zo muku a kai tsaye, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa.